واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون؟ أنتم وآباؤكم الأقدمون. فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين، واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم، واغفر لأبي إنه كان من الضالين، ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mutum ɗaya in an je kuma sai a zamna.
‘Yan uwa masu albarka, mazamna wannan birni na Yamai, a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, baƙi da suka shigo daga garuruwa na jihohi daban-daban, da ma baƙin da suka shigo daga ƙasashe maƙwabta, irin abin da ya shafi Mali, kamar babban malaminmu Profesa Yusuf Hassan Jallo, da irin abin da ya shafi ƙasashen Burkina Faso da Ghana. Na ga manya-manyan malamai irin su Sheikh Kamil, irin su Malam Bashir Yandu, da kuma wanda suka zo daga Najeriya da Benin, kamar su shugaba Abdullahi Bala Lau da babban sakatare na ƙungiya a Sheikh Muhammadu Kabir Haruna Gombe, da shugaban majalisar malamai na tarayyar Najeriya, a Dr. Abdullahi, a Dr. wannan Ibrahim Jalo Jalingo, da sauran manyan malamai daga ko'ina sun shigo garin nan. Kenan wa'azi a yau sai dai in ka gaji ka san inda dare ya maka, in barci ya kama ka. Sanda wani zai kwanta, sannan wasu za a ɗora su kuma su tashi su farka su ji wa'azi. Fatan mu yadda aka fara lafiya, Allah sa ƙare lafiya. Yau da in ba a manta ba, muna 25 ga watan Shawwal, hijirar shugaban mu Annabi sallallahu alaihi wa sallama shekara 1445, ya dace da nawa? 4 ga watan 5, shekara 2024, kalandan masu ɗaukan albashi. Abinda muke so ko ya tattara mu a nan, ana so a ji magana ce daga bakin jagororin al'umma a ɓangaren addini. Kuma ita wannan ƙasa daman ƙasa ce ta musulmi 100%. Ni ban musallama ba a ce wai 99% ce. Ni abin da na sani, 100% na sani. Domin duk garin da ka sani a Nijar mai gida 100, babu wani gari ƙwaya ɗaya da yake da gida 100 amma dukansu Kiristoci ne. Ba bai. To kuma akwai garin da yake da gida 1000 ba Kirista ko ɗaya. Kaga ba zai ba a ce kashi 100 a hudda ɗaya, sai dai kashi 2000 a hudda ɗaya. To da haka nan al'ummar musulma ce. Duk wani yawuce-yawuce da za a yi tana buƙatar ta ji me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. To sai malamai suka ce a haɗu a cibiyar mulkin wannan ƙasa nan capital, a tara al'umma, a ba su saƙo, a nuna musu san ƙasa da kishin ƙasa umarni ne na Allah, ibada ce. San ƙasa da al'ummar ƙasa, kuma ƙasar ta zama musulmi, kare ta da ba ta gudunmawa ibada ce. Idan ma ka diba cikin tarihin halittar Allah gaba ɗaya, babu wani halittar Allah da baya son ƙasar shi. Ba mu san shi ba. In dai halitta ce ta Allah, To Allah ya kallafa mata, Allah ya mata ilhama san inda aka haife ta. Inda za ka gane haka, idan ka sayi saniya, kai kiwonta, ta aihi maraƙi, maraƙin ya girma, ka kai shi kasuwa ka sayar, in maraƙin ya kuce daga inda aka saye shi, ina ke komawa? Inda aka aihe shi. To kaga maraƙi yana son garinsu, maraƙi yana kishin inda aka aihe shi, maraƙi ba zai ba da ba gudunmawa a lalata gidansu. Yana da hankali kenan ko? Haka in raƙumi ne, taguwa ta aihe raƙumi, duk inda aka kai shi zai dawo gidansu. Haka rago, haka ɗan akuya, haka godiya in ta aihi doki, haka jaka in ta aihi jaki, haka kariya in ta aihi kare. Shi karen yana son gidansu. Abu na biyu, a tarihin duniya na halitta babu wani jinsi da ake haɗa kai da shi don a ga bayan jinsinsa. Ni ban san shi ba, amma in kun sani ku kama shi. Ba mu taɓa ba gani a ce ga wani kasurgumin bunsirin ɗan akuya ya je ya haɗa kai da kura, ya ce su ba shi kasan shi, zai kai kurar garken awaki ‘yan uwan shi, in dai shi yaƙi da sauran awakin su mutu. Kun taɓa samun wannan tarihi? Eh, ba taɓa bai. Shanu ba su haka, barewa a daji ba ta haka, babu inda ake haka sai ɗan demokuraɗiyya. Shi ne zai iya ba da ƙasar shi, ya ba da al'umma shi, a ba shi kuɗi. Kaga dai in ka ce mishi abin da ya dabbanci ne, gobe kiyama sai kun shari'a da shanu su ce maka mi maka maka ke gawa da mugu irin wannan wanda ba mu hauka irin nashi. Mun gane? Am tahsibu anna aktharahum yasma'una aw
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa am tahsibu anna aksarahum yasma'un. Tsammahaninka irin waɗanda suka ma Allah ganganci, suka kyamaci Allah dan abin duniya, suka ba da jinin al'umma, suka ba da dukiyar ƙasa, suka zama dillalai, su a ba su kasansu kowa ya mutu, suka zamanto maƙiyan danginsu, yasma'una, suna sauraron wa'azin da ake musu? Yau idan da suna sauraron wa'azi, ai a ɗabi'ar ɗan adam in bai zama ba wani abu, dan in ka ce dabba ba dabba ba ne, dabba ba ta yi. In ka ce ƙwari ba ƙwari ba ne, ƙwarirrika ba sa halin shi. Ka ga mutum baya ƙaunar al'ummar shi, ka ga mutum ya je an haɗa kai da shi da Turawa, duk duniya kowa ya yarda Turawan nan mutsiyata ne kuma mutanen banza ne. Duk duniya kowa ya yarda Turawan nan Allah ya riga ya tsine masa albarka, ya tsine ma ƙasashensu. Duk inda suka je aka haɗa kai da su, ƙasar ta daina zaman lafiya, ƙasar ta daina arziki, ƙasar ta daina kiwon lafiya, ƙasar ta daina shiga cikin sahun ƙasashe masu ci gaba. Yunwa ta dingi zama a ƙasar kenan. Amma a wayi gari wani a yau wai yana rigima, yana so wai ya yi bayani, wai a gamsu ba za a iya rayuwa ba Turai ba.
Amma fa bai taɓa gamsar da mutane ba, ba za a iya rayuwa ba sunnar Annabi ba, bal ma korarta yake yi, amma yana ganin ba za a rayu ba Turai ba. Kuma gashi mun rayu ba Turan, ba ma ba Turan ba, mun ma ɓata da Turan. Da muka ɓata da Turan, madadin mu mu yi boda, sai su suka yi boda. Kuma kai har yanzu dan kana daƙiƙi, baka san ina ka sa gabanka ba, ba ka da fahimta. Akuya da ɗan akuya da tumaki sun yi ka fahimta. Wai kana tunanin wai ku haɗa kai da su, su zo su taimaka maka. Kai kuma ga su sun yi irin na gumaka, su da kansu la yastati'una nasra anfusihim wala hum yunsarun, su ma ba sa iya taimakon kansu. Ita Faransa an ce ta san inda dare mata, ita ma Amerika an faɗa. Kai kuma kana jiran wai su taimake ka. Su suna son su a taimake su zamna a Nijar suke so. Kai kuma kana son su taimake ka su baka kuɗi, su kuma kuɗin ne suke so su samu. Da kai da su da Allah waye dolo? Am tahsibu anna akasarahum yasma'una aw ya'qilun? Wai kana tsammanin waɗannan mutanen suna saurare, suna da fahimta ko suna da hankali? Wallahi ba su da hankali, su kamar dabbobi suke. Allah ce balhum adallu sabila, sun yi dabbobi bacewa, domin dabba ba ta ɗabi'a irin tasu, dabba ba ta rashin hankali irin nasu. Ta kaka za a yi yanzu ku ce wai ba za mu iya rayuwa ba sai a demokuraɗiyya? Wai kuna propaganda banza ta ƙarya. Duniya yara ma sun san ƙarya kuke, masu tallar ƙosai da awara sun san ƙarya kuke, 'yan tallar goro sun san ƙarya kuke, a ƙauye an san ƙarya kuke, a birni an san ƙarya kuke. Kana wanka, kana shiga, kana zancen banza, madadin ka mai da kanka mai hankali. Yanzu kana tunanin ka ce wai duniya ba a taɓa ci gaba a ƙarƙashin mulkin da ba na demokuraɗiyya ba. In akwai ƙasar suka ce a kawo musu, sai muka ce Libya ta ci gaba, kowa ya yarda, a ƙarƙashin Muammar Gaddafi. Da aka zo 'yan demokuraɗiyya suka ce a ba su, sun iya. Daga ran da suka karɓa, daga ran nan ta rushe. Yanzu an nuna maka a zahirin duniya a gabanka kana raye ga ƙasar ta ci gaba ba a demokuraɗiyya, ko ba gani ba? Zo mu tafi karakanuwa ba mu je Sudan. Zamanin Ba gabe da Sudan ta ci gaba ba, ka gabe yandiyar ta lalace ba.
Allahu Akbar.
'Yan demokuraɗiyya ba ne suka zuga mutane, su kuma mutanen suna saurara musu, suna da rashin hankali, sun ɗauka rogo kwarin wanda suka yi su ɗauka kitse ne, ashe itacen banza ne. Suka ɗauka mutane ne suka, ashe ba mutane ba ne. Yanzu da aka wayi gari suka zuga su saboda ƙarin tammabi na biredi. Yanzu ba biredin ba, kai ma da za ka ci biredin baka gidanka. Wani ma mai cin biredin an tura shi kiyama bai san ba me ya kai shi, ya jayo ruwa, ruwa ya dake shi. Yau in ka tambayi ɗan Sudan, da ana ma duniya tariya ta koma baya, a juya ta ta koma zamanin Albashir, zai ce na tuba, Albashir zo ka ci gaba da mulki, Allah tsine ma demokuraɗiyya. Ta bayyana ko bata bayyana ba? Mu koma ƙasashen da suke demokuraɗiyya, ba a ma taɓa juyin mulki ba. Tun da aka ba da indifenda su shi demokuraɗiyya suke, kuma suna na cikin bala'i da rigima. Kai kana neman ruwa a haƙo. Kamaru tun da aka yi ta a demokuraɗiyya aka yi ta. In demokuraɗiyya tana ka zaman lafiya, kamata kamar a ci ta kowa arziki, ta kowa haɓaka, ba taɓa juyin mulki ba. Amma Kamarun nan yanzu haka akwai yankin ta guda da bai zaman lafiya, Ambazoniya. Wai menene bambancin su? Wannan yaren Ingilishi suke, wannan yaren Faransanci suke. To 'yan Faransawai sai suka ƙi 'yan Ingilishi, 'yan Ingilishi suka ƙi 'yan Faransawai. Shi mai yaren Ingilishi, baturan ba uban shi ba ne, ba ɗan uwan uban shi ba ne. Shi mai Faransancin, baturan ba baban shi ba ne, ba ɗan uwan baban shi ba ne. Daƙiƙanci ne kawai irin na 'yan demokuraɗiyya, daƙiƙanci ne kawai irin namu na 'yan Afirka. In an lalata su, in an same ka kana ɗan Afirka ba kai ba mu'amala da Alƙur'ani, sai ka zama shashasha dolo. In ba wannan ba, da mai yin Ingilishi, da mai yin Faransanci, da mai yin Jamusanci, da mai yin Portugalci, dukkanin su yaren baki ne. Me bambancin Banjul da mata aran kai ne? Me bambancin shi da Walijam? Me bambancin shi da Wayiwan? Me bambancin shi da wannan inda wazu inda daku? Ka wuce rashin hankali, yare yare ne, amma kai ba ka gane ba. To ina so mu sanar da 'yan ƙasa, Ina so mu sanar da dukkanin al'umma, hatta da wanda suke ganin wai za a koma demokuraɗiyya. Wallahi dare ya muku. Yanzu yayin da ake gaskiya ce ta zo ta riƙe ta taushe ƙarya, ita kuma ba taɓa taushe ƙarya ba, ƙaryar ta birkice ba a yi.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
A gaya musu gaskiya ta zo, dama in gaskiya ta zo, ai ƙarya ba gusawa ba take, fashewa take. Inda kake daga can za ka ƙara gaba. Da haka na Abuja ya yi Abuja, na Fari ya yi Fari, wanda yake Cote d'Ivoire ya tsaya a can, wanda yake can ya tsaya a can, sai dai daga can ka riƙa leƙowa abu social media kana cewa muna nan muna zuwa, kana zuwa ina? Sai dai gidan yari. An gane ko? Da haka zancen banza ne. Yanzu 'yan Nijar kansu ya waye, ba abin da za ka gwada ma ɗan Nijar wanda bai sani ba. An cuci ɗan Nijar da sahe, an cuce shi da rana, an cuce shi da dare, an cuce shi da farar hula, an cuce shi da ja, an cuce shi da kaza, an cuce shi da shadda wando, an cuce shi da shakwara da jamfa, an cuce shi, an cuce shi. Ai an riga an yi rashin lahiya ya warke, babu wani gani. Ɗan Nijar yanzu abin da ake buƙata, Musulunci ya ce mu haɗa kanmu, Allah ya ce mu haɗa kanmu, Ƙur'ani ya ce mu haɗa kanmu, manzon Allah ya ce mu haɗa kanmu. Amma manzon Allah tare da Allah sun sanar da mu shaiɗanu maƙiya Allah, maƙiya bayin Allah, burinsu su ga sun raba ku, sun saka rigima tsakankaninku, sun haifar da ƙyamar juna tsakankaninku. Tsakaninku da Allah, ɗan Nijar an san shi da zumunci ko ba a san shi da zumunci ba? Saboda tsabar zumuncin ɗan Nijar, idan ka taho Damagaram, daga Damagaram aka kai ka Tera aiki, idan ka yi shekara 2, daga ka ga wata Bazabarma ka ce ina son wannan, kai ta ce ina son ka, ba ta duba Badamagare ne, ba ruwanta, musulmi ne kai, ita ma musulma ce. Idan ɗan Doso ya tafi Difa ya ga wata Babarbara, sai kawai sun yi aure. In ya je Bilma ya ga Babarbara ko Batuba, sai ya shigo da ita. Idan shi Batiman ya zo ya ga bai da hillata, ya shigo da ita. Musulunci ya haɗa kanmu bai ko bai haɗa kanmu ba? Ya ce mu zama ƴan uwan juna ko mu zama ƴan uwan juna ba? Babu abin da ake kulle dangantaka da shi, dangantaka ta kulle ta daɗe irin na in aura a wurinka ka aura a wurina. Dan alaramman nan muna abuta da shi, bai bani ba diya, ban bashi ba, ɗan shi bai auri tawa ba. Duk da taɓa in yayi kudu ne kaza ya mun rabu kenan. Amma in muka kulla auratayya, shi yasa manzon Allah ya kulla auratayya da surukunta tsakankanin da sahabban shi. Ya aura daga gidan Abubakar, shine babban sahabi. Ya aura daga gidan Umar, shine mai biya ma Abubakar. Sai kuma ya ɗauka ya miƙa ma na ukun ‘ya'ya mata guda biyu. Ɗaya tara sai ya ce na ƙara ma ɗaya. Na ƙarshen su na huɗu ya ce kai kuma ga ɗaya. Kaga hudun nan gaba ɗaya khulafa'ur rashidina sirikan manzon Allah ne, wa'in ma ya aura daga gidansu ko sun aura daga gidan shi. Yaya za a yi ka raba su? Ba za su rabu ba. Haka nan malamai suka rinka kulla auratayya tsakankanin junansu. Za a ga idan ka zo kai karatun Alkur'ani, kai karatun ka na fiqhu, malamin sai ya ɗauki ɗiyar shi ya baka, bai san daga inda ka zo ba. Wannan shi ya dunkule Nijar. Amma demokuraɗiyyar ta zo sai ta ware, ta ce to ya kamata ma a yi decentralization, kowane jihar ma a yi departumomi, ita ma departuma ɗin a yi kwamin. Kaga ƙara cicira ku aiki ko daga kwamin ɗin to a yi wasu ‘yan wurare-wurare wanda za a ciya na me yake suna kwansanyi. Kaga kwansanyen ka daban, nawa daban, a cikin kwamin da muke akwai jayayya, kila ba da jam'iyya muka ɗaya muka fito ba, sai da suka rarraba kan jama'a. Kuma daman irin wannan rarraba kan jama'a ɗin da kawo gaba da kawo ƙiyayya, ai Ƙur'ani ya ba mu labari. Su ne za ka ji in an yi haka sai an faɗa da baki, wane ya zagi wane, wane ya wulaƙanci wane. Tsakankaninku da Allah, a wannan Palais des Sports ɗin ga ta nan makwabciyar da muke fi nan aka yi conference national nan, mutanen nan suka zo suka ce su kaɗai ne masu gaskiya, har ana musu waƙa, Jam'iyya parti tara duk ta gane ta haɗe bisa gaskiya, ake duka ya suka ne kai ko ku san ba. Parti tara duk ɗan Mamman ta haɗe bisa gaskiya, sai ga parti tara kafin shekara 2, ɗaya ta yi gaba, ɗaya ta yi yamma, ɗaya ta yi ƙasa, ɗaya ta sama. Ba bisa gaskiya ba ka da kenan ko? Wannan ya ce to abin da ya sa na huta wanan nan ɓarawo ne, shi kuma ya ce abin da ya sa wane huta shi ma ɓarawo ne. Ka ce ma wannan ɓarawo, ya ce maka ɓarawo. Da aka zo sai aka kowa ya yi sata, dukan ku ne ne. Wa shahida shahidun min ahliha, kun ba da shaida da kanku dukan ku barayi ne. Aka koma bayan sun ce ɗan mulki ne kaɗai barayi, sai kuma aka juya sai suka ce sun dawo, ashe sun gane ɗan mulki ba barayi ba ne, daman wani ɗan matsala ce an gyara. Aka zo aka yi rigima, bare da ya musu juyin mulki, kuma sai suka sake gamewa suka ce a zo a ceci demokuraɗiyya, kun ga in babu demokuraɗiyyar nan ba za a tafi ba. Suka hana tahiyar ƙasa. Aka zo bayan bare an kashe shi, suka ɗauka Tanja da yake soja ne ya fara gyaran ƙasai, yana ture wasu abubuwa da na mulkin mallaka. Sai tura suka ce wannan demokuraɗiyya ta saba ma irin wadda muke so. Mu kuma a ƙa'idan mu ɗan Afirka in zai yi mulki sai yadda muke so, ba yadda al'umma take so ba. Ina mutanen makwabta, ina ECOWAS, ina CEDEAO, ku san yadda za ku gusa mana Tanja, ku dora mana wanda mu muke so. Aka zo aka yi juyin mulki, wasu yadda ka zuba ruwa a ƙasa suka sha, sai ga su wannan masu zuba ruwa a ƙasa suna sha ɗin kuma sai ga suna cewa Allah tsine ma abin da suka yi. Kaga sun zaki kansu da kansu. Aka koma aka yi wannan, aka zo Tanja aka yi juyin mulki, aka zo aka yi mulki, aka ce yanzu an dawo tsarin mulki. Mutane wancan yayi kuka, wancan yayi kuka, aka taka aya, aka ƙara taka aya, aka ɗauki kundin gabaki ɗaya aka taka. Yanzu da aka zo aka juyin mulki, wai sai mutanen da suke so wai su sake ma mutane irin wancan abin da suke sake mishi. Ban san ba cewa ɗan Nijar ya waye, ka ga ɗan Nijar an kashe shi, ɗan Nijar an kore shi da gidan shi, an hana shi noma, an ƙona mishi rumbuna, an ƙwace dabbobin shi, an kama shi ɗan ta'adda, an ba abin da ba mishi ba. Yanzu shine zaka cewa wai yau zaka zo da wata siyasa ka dawo. To wallahi ina gaya maka, gare ya maka, ka zo ka haɗa kai da al'ummarka. Wannan surutai da kake, Allah ya yi mana wa qul li ibadi, karanta wannan aya mu tsaya da ita.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Na'am.
إن الشيطان ينزغ بينهم.
Yasa?
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Allah ce gaya ma bayina, in je kai bawan Allah ne, musulmi ne, Allah ya ce ka faɗi magana mai kyau, kamar yadda yake cewa wa qulu lin nasi husna, anan kuma yace wa qul li ibadi yaqulu lati hi ahsan, su faɗi magana mafi kyau. Bai yiwuwa ka ce a kama Nijar hari, bai yiwuwa ka ce a mai da Nijar bauta, bai yiwuwa ka ce a mai da Nijar cikin talauci, bai yiwuwa ku ce ana kashe mutane ba a kashe su ba, ana yunwa ba a yi, ana kaza ba a yi, ka ce kana faɗan magana mai kyau. Allah ce a gaya ma bayina su faɗi magana mafi kyau. Inna shaiɗana, lalle haƙiƙa shaiɗan da magoya bayan shi da masu ra'ayi irin nashi, yanzagu bainahum, su ne suke faffarka tsakankaninsu, suke rarraba tsakankaninsu. Inna shaiɗana, lalle shaiɗan, kana lil insani aduwwan mubina, ya zamanto makiyi ne mai bayyana kiyayya ga ɗan adam. Kamar yadda mataimakan shaiɗan yau abinda ƙasashen Turai suke so, wani ɗan Nijar zai tashi ya tada hargitsi, ya nemi a kashe ‘yan uwan shi, shi kuma su taimaka mishi da makami a ci gaba da kashe ɗan uwan shi. Da Allah ba shaidan ke irin wannan aikin ba? Ya za ka zama kai shaidan ido da ido ana kallon ka ka aiki da na shaidanci? To ya kai kihi, ya kai mai jakko ma kihi yana kallon ka. ‘Yan Nijar, ku tsaya, mu tsaya kan gaskiya. Mutanen da suke ce muku ana wahala, yo kuturu bakon miki ne? Ɗan Nijar za ka gaya ma wahala? Tsiraru ne suke jin daɗin. Idan ka ce ana wahala, yanzu ka san ana yi? Yanzu wahalan mun san lokaci ne aka mata kafin lokaci kaza ko? Da kuma lokacin da abin ba namu bane, ba kayanmu bane, ba haƙƙinmu bane, ba mu da ‘yanci ma.
A wancan lokacin ma mun haƙura, a yanzu ne za mu gaza haƙura? To ina so in sanar da 'yan Nijar, billahi lazi, ko ɗan siyasa ko wani mai wani matsayi ko wani mutum ya ce muku wai ku zo ku tada hankalin ƙasar ku neman 'yanci ne, wallahi neman maida ku bauta ne yake yi. Amma babu mai gane haka sai mai hankali, kuma babu mai hankali he musulmi. Amma munafiki ba ya da hankali domin ɗan uwan kafiri ne. Walakin almunafiqina la yafqahuna la ya'lamuna. Su ma kafirai wawaye ne, amma na san mu musulmi ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Mun fahimci cewa mu riƙe junanmu, mu yi biyayya ga shugabancinmu ibada ce, ko fahimta ba? Za mu yi biyayya, za mu yi ɗa'a, za mu yi haƙuri har Allah ya kama mana sauƙi. Wanda ya alƙawali zai yi haƙuri ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. A haska a gani, Allahu Akbar, Allahu Akbar. To ka gani, kowa wannan daga garuruwa, tun daga Gadira har Makalondi, tun daga Sigidim har wannan Dashi, duk wakilanta suna nan. Kowa in ya je zai isar da saƙo ga mata da yara, a ƙyamaci 'yan duniya, a ƙyamaci 'yan goyon bayan Turawa. Mu yanzu za mu goyi bayan Allah da manzan shi. Ya ce mu yi ɗa'a, mu yi biyayya. Wa in ta'ammara alaikum abdan habashiyan, ko an dora muku bawan ku ya zama shugaba, ku yi haƙuri. Kuma ya ce ku yi haƙuri da shugabanku, ko ya karɓi dukiyarku, ko ya ci kuɗinku, ko ya dake ku. Sai suka ce, to mi yaya zani? Ya ce was'alullaha haqqakum, addu alaihim haqqahum, was'alullaha haqqakum. Ku ba da haƙƙinku na biyayya, ku roƙi Allah ya ba ku naku. Ba ku da ikon karɓo wani abu sai in Allah ne ya karɓo ku. Ku bari Allah ya muku zaɓi, kar ku yi zaɓi. Da kuka yi zaɓi, he kuka yi kumiya a zaɓin. Da Allah ya muku zaɓin da baku zaɓa ba, he kuka ji daɗi a zaɓin. Ya kamata mu zamanto abin da muke son 'yan Nijar su gane, wallahi kada wani ɗan siyasa ya ƙara mana zancen banza. Duk mutumin da ya zo ya ce maka zo ka ji, kar ka yarda, ai ana ci da guminka, ka tabbata shaidan ne. In akwai dama ko raka su da duwatsu kuma su kiwa shaidan. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.